Da Ayatul Kursi, da Fatiha da Ayatul Kursi da Shahidallahu da Qul Allahumma Malikal Mulki. Fatiha, Ayatul Kursi, Shahidallahu, Qul Allahumma Malikal, huɗu kenan. Wayannan ayoyin sai da suka ce sun mannu da al'arshin Allah, suna cewa ya za a saukar da su gidan zunubi ya zuwa kuma masu saban Allah. Faqal, sai Allah azza wa jalla ya ce: wa izzati wa jalali, ma min abdin qara'a kunna fi dubur kulli salatin illa askantuhu zahiratal quds ala ma kana fi. Okay. Ya Allah ta'ala ce: na rantse da izzata da boyayata, duk wani bawa da ya karanta ku a ƙarshen kowace sallah, sai na sau zana tsugunar da shi a tsatsakin tsarki bisa abin da yake a kai, wato na aikinsa kenan. Wa nazartu ilaihi bi aini almaknuna fi kulli yawmin 70 nazar, kuma in dube shi da idanuna tabbatatta. Wannan kinaya ne, kar wani ya ce min Allah yana da ido. In dube shi da idanuna tabbatattu kowace rana, sau in dube shi duba 70. A wani masdari kuma illa nazartu ilaihi har sau bakwai. Wa illa qadaitu lahu fi kulli yawmin 70 haja adana hal maghfira, kuma kowace rana sai na biya masa buƙata 70, mafi ƙarancin buƙata yafewa. Wa illa a'aztuhu min kulli adu wa nasartu alai, kuma sai na kiyaye shi daga kowane maki, na ɗora shi birbishin mukai. Wala yamna'uhu min duhulil jannati ila al-maut, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wai gara ba sa ma. To kaji fa, saboda haka in kai sallama daga sallah, ka gani, ka karanta Fatiha, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Shahidan Lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu qa'im, wannan dai aya, ka karanta Qul Allahumma Malikal Mulki, shikenan kawai. Ma aisarahun haka ne. Su ne suka ce kar a saukar da su saboda ga ya ce ai duk wanda ya karanta ku kunji. To ka gani, buƙata 70 za a biya maka, mafi ƙarancin da shine ya fi maka zunubanka. Kai. To ko ma tun da mun karanta wannan, mu daina karanta sauran ne, saboda na ga falolin nata ne yana da yawan gaske. Na ga falolin ne da yawa. A cikin Hisal daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce: ranna Iblis arba'u rannatin, awwaluhunna yawmu lu'in. Iblis ya kururuwa kururu.